Monday, Tuesday, Friday, October, January, duk sunayen ranaku bakwai da ke mako da kuma sunayen watanni da ke cikin shekara duk sun samo asali ne daga gumakan Romawa, ko kuma in ce gumakan Vikings wanda ake kiransu da Norse. Sai za ku kalla Vikings ana kiransu da Norsemen da kuma taurarin sama. Wato malamai sun sha faɗan irin wayannan abubuwa, amma ba ɗauke su, ko in ce ba ɗaukan su da muhimmanci. Amma tun da yau ana jin murya na, bari nema na gwada yin bayani ko mutane da su gasgata wannan abu. So a zamanin da mutane suna danganta kowace rana da kuma kowace mako, kowace wata na shekara da wani abu da suke tunanin wannan abun ne ke sarrafa rayuwa. Mu fara ɗaukar misali da Sunday. An samo sunan ne daga rana. A wajen Romawa ana kiranta da Dies Solis, ma'ana ranan rana. Kun gane? Sunday, sun kun san suna ne na rana, sai kuma day rana kenan, ranar rana. So ana danganta shi ne da wannan rana saboda wai suna tunanin wannan shi ke wakiltar haske ko kuma wakiltar rayuwa ko kuma iko. Sai kuma Monday. Monday kuma ana danganta shi ne da wata, wato Dies Luna, ranan wata, ranan wata. So wannan kuma ana alakanta shi ne da lokaci. Sai kuma Tuesday, wanda aka ɗauko shi daga Tiw ko kuma Tai, Allahn yaƙi ne kenan a Vikings, wato God of War. A wajen Romawa kuma ana danganta wannan ranar da Mars. Shi yasa za ku kalla wasu har yanzu a harsunan su ana kiran wannan Tuesday din da Mars. Sai kuma mu ɗauki Wednesday, wanda ana danganta shi ne da Woden, wato Odin, shugaban gumakan Vikings, kamar irin allan su kenan. Wanda ya kalla fim na Vikings ya san me ake nufi da Odin. So a Romawa kuma ana danganta, a yaren Rome ko kuma in ce a al'adar Rome, ana danganta shi ne da Mercury, wato gumakan sako. Sai kuma Thursday, wanda aka nemo sunan daga Thor, wato allan kwaran kwasa, God of Thunder. Kun gane? A Romawa kuma ana kiran wannan abun da Jupiter, sarkin gumaka. Sai kuma Friday, wanda aka nemo shi daga Frigg ko kuma Freya, allan soyayya kenan a Vikings. A Romawa kuma ana danganta shi ne da Venus, wato gumakan kyau da kuma soyayya. Sai kuma Saturday, wanda aka nemo shi daga Saturn, wato allan lokaci, the god of time and agriculture wanda suke kira kenan. Idan muka ɗauki misali da watannin shekara kuma, wayannan watanni 12, za ku kalla cewa su ma ana danganta su ne da wannan allolin Romawa, wato gumakan su nan, sai kuma sarakuna da kuma lambobi na tsoffin kalandar Romawa. Mu fara ɗauka misali daga January, wanda aka nemo sunan shi daga Janus, wato allan farko ko kuma in ce allan ƙofofi. Wani Allah yana da fiska guda biyu, ɗaya yana kallon gaba, ɗaya kuma yana kallon baya. Sai kuma na biyu shine February, wanda aka nemo shi daga February, wato wani biki ne a Romawa wanda ake cewa yana tsarkake mutum ko kuma ya wanke mara zunubi. Sai kuma a Mars, third month kenan na cikin kalandar mu, an ɗauko shi ne daga Mars, allan yaƙi, kuma ana danganta shi da farkon wata na kalanda, saboda a Romawa da Mars ɗin da kuke gani shine farkon wata na shekara, ba wai January ba. Sai kuma April, wanda ake danganta shi da Aperere, ma'ana budewa, yana nufin kenan buɗe ƙasa ko kuma barazana ko kuma sabuwar rayuwa, duk da irin wannan abun budewa shine ake danganta shi da wannan April ɗin, shi yasa aka samu wannan watan suna April. Sai kuma May, wanda aka danganta shi da Maia, Allahn girma da kuma yalwa, wato Roman goddess of growth and fertility. Sai kuma mu je kan June, wanda aka nemo sunan shi daga Juno, wato sarauniyar gumaka da kuma Roma mai kare aure da kuma hakkin mata. Sai kuma July, wanda da farko ana kiran wannan sunan wannan watan da Quintilis, wato watan biyar a wannan lokacin kenan. Daga baya kuma sai aka zo aka canja shi zuwa July saboda a girmama Julius Caesar, wato na baku labarin shi a cikin album ina Legend of Asians, za ku iya zuwa kalla in ba ku san labarin shi ba. Sai kuma August, wanda ake kiran shi da Sextilis, wato watan shida. Daga baya sai aka zo watan shida a wannan lokacin kenan. Daga baya sai aka zo aka canja shi zuwa August saboda a girmama Augustus Caesar, fara sarkin Rome na farko. Shi ma na baku labarin shi, da ku zo kalla. Sai kuma watan bakwai, wanda aka ɗauko sunan shi daga Saturn, wato bakwai, watan bakwai kenan. Sai kuma October, wanda aka nemo sunan shi daga Octo, wato takwas. Sai kuma November, ma'ana Novem, tara. Sai kuma December, wanda aka ɗauko sunan shi daga Decem, wato nan 10. A taƙaice dai gaba ɗaya wayannan watannin shekaru yana farawa ne da March, ba wai da January ba a kwanakin baya. Kuma wayannan sunayen gaba ɗaya sun samu asali ne daga gumaka ko kuma wasu abubuwa ta daban. So wani abubuwan kalla ya kamata na yi magana akai bidiyo na gaba, amma dai na san malamai sun yi sharhi akan wayannan sunayen, amma babu wanda ya ɗauke su da muhimmanci. Ina ga yanzu za ku ɗauka.
Sakataren harkokin yaƙi na ƙasar Amurka, wato Pete Hegseth, ya fito ya ce atisaye na gagarumin atisaye da ake na soja a gaɓar ruwan teku na ƙasar Afirka ta Kudu a birnin Cape Town, wanda ake gudanar da shi na haɗin gwiwa tsakanin Rasha da Iran da ƙasar China da kuma ita Afirka ta Kudun, wai wannan al'amarin neman faɗa ne kuma takala ne na rigima tsakanin ƙasashen da ƙasashen yamma ko kuma ƙasar Amurka. Pete Hegseth ya ce a wannan yanayin da ƙasar Amurka take ƙoƙarin tsaftace duniya Da kawo zaman lafiya a duniya, sai gashi ƙasar Iran da China da Rasha da Afirka ta Kudu, wanda ya ce Afirka ta Kudu ƙasa ce da take musguna ma fararen fata, da take gallaza musu. China ƙasa ne da ake zaluntar 'yan ƙasa, babu 'yancin kai. Rasha ƙasa ne da take musguna ma 'yan ƙasanta, kuma ƙasa ne da ta kai hari ƙasar Ukraine take zaluntar su. Ya ce Iran kuma ƙasa ce wanda 'yan ƙasanta ma sun guje ta, ba ma santa a wannan lokacin, suna ƙoƙarin hamɓarar da ita, a ce wai su ne za su zo suna wani atisaye. Ya ce a wannan lokacin ba wata ƙasa da ta kai Amurka ƙarfi, kuma in aka haɗa ƙasashen gaba ɗaya ba abin da suka isa su ma Amurka. To wannan magana da Pete Hegseth ya yi bai bani mamaki ba, saboda irin yanayin matakan da Amurka ta ɗauka tun daga ƙasar Venezuela, da matakan da ta ɗauka akan Gaza, da wanda take ɗauka a yanayin rikicin da ake yi da Iran da Isra'ila da sauran ƙasashen Gabas ta Tsakiya da Isra'ila, ba abin mamaki ba ne. Wannan ɗabi'an abu ne mai sauƙi. Ba su san ganin ƙasashe sun haɗe wuri ɗaya, barazana ne a gare su, tashin hankali ne a gare su. Wani shawara ne za ku ba mu wa'innan ƙasashen? Mu haɗa a comment section. Na gode. Ƙasar Turkiyya tana shirin shiga cikin haɗakan tsaro da aka yi tsakanin Pakistan da ƙasar Saudi Arabia. Kusan wata 2 zuwa 3 da suka wuce an samu wani gagarumin rattaba hannu tsakanin ƙasar Pakistan da Saudi Arabia, wanda a yarjejeniyar tsaron da aka yi shine duk wanda ya taɓa Saudi Arabia, to Pakistan za ta shiga mata yaƙi. Duk wanda ya taɓa Pakistan, Saudi Arabia za ta shiga mata yaƙi. To yanzu Turkiyya tana so ta shiga ciki, wanda daman su ne manyan ƙasashen musulmi masu ƙarfin soja da ƙarfin tsaro. Kuma a wannan tsarin, idan har Turkiyya ta shiga ciki, abin zai yi kyau sosai, kuma babban barazana ne ga Isra'ila, wanda an fara jin somu-somun wannan abin ta bakin ministan harkokin wajen ƙasar Turkiyya, wato Hakan Fidan, wanda ya yi magana a lokacin da yake ba da bayani kan rikicin da ake a birnin Aleppo tsakanin ƙungiyar Kurdawa masu adawa da kuma sojojin ƙasar Siriya ƙarƙashin Ahmad Al-Shara Al-Jolani, wanda Hakan Fidan ya ɗan tsakuro maganan, kuma kafofi da dama na Gabas ta Tsakiya sun tabbatar da wannan maganan. Idan har aka tabbatar da wannan abin, to su ma wani alliance ne kamar NATO su ma za su yi. Kuma in har al'amarin ya tafi, akwai ƙasashe waɗanda suka kama irin su Iran da wasu manyan ƙasashe dai a yankin Gabas ta Tsakiya, su ma za su iya joining, saboda tsari ne mai matuƙar kyau. Muddin aka taɓa ɗaya ɗaya, sauran ma an taɓa su. Ba ƙaramin tsaro ba ne, ba ƙaramin tagomashi ba ne ƙasashen za su samu akan harkar tsaro, kuma ƙari ne na mutunci da kima na ƙasashen musulmi na duniya, musamman wanda suke yankin Gabas ta Tsakiya. Wani shawara za ku ba su? Mu haɗa a comment section.